Salamu alaikum ‘yan uwanmu, a wajen gabatar muku da wannan link ɗin, ko in ce wannan portal ɗin wanda kuke gani mai suna NEDIS ɗin nan, NEDIS. To shi wannan portal ɗin wanda ake gani a nan wani sabon portal ne da aka fitar. Sannan kuma zan iya ce muku dai na gwamnati ne kuma ba na gwamnati ba ne. Misali shi ne, example ɗin da zan fara kawowa shi ne, yanzu kamar akwai wanda suka cike wani loan na SEIFAC. To duk wanda ya cika SEIFAC, wanda ya san me ake nufi da SEIFAC kuma ya tsaya ya nemi ƙarin bayani akan ita kanta SEIFAC ɗin, to ya san cewar kuɗi ne za a ranta na gwamnati wanda su wannan ƙungiya ce za ta je ta aro kuɗi a asusun gwamnati sannan ta zo ta raba 'yan ƙungiya. To shi ma wannan ɗin kamar haka ne, tun daga nan za ku ga nedis.org.ng kan, to kaga kenan organization wannan org ɗin take nufi. Shi ma SEIFAC ɗin ka shiga shi ma za ka ga organization ɗin ne. To wannan dai a taƙaice dai loan ne za su bayar su ma na bashi. To amma su kai tsaye sun canza sabon tsarin, ba kamar irin na SEIFAC ba ne, tunda su SEIFAC sai bayan kai rajista sannan za ka je ka sa kuɗi a account. Already su wannan ga portal nan sun bayar, za su ba a online application form. Da farko ma tukunna sai ka je ka biya wannan kuɗin na shiga ƙungiyar, sannan ma za ka shiga tsarin da za su baka wannan kuɗin. Da farko ga link ɗin, zan ajiye muku link ɗin akan inda nake ajiye muku shi. Za ku shiga kuma duk wanda zai cike sai ya cike. Sannan da Allah idan wannan ne kuma farkon zuwanka wannan YouTube channel ɗin, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar nan ta subscribing. Wanda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ku gani. A wannan link ɗin kuma shine gashi nan dai online application form sannan opening account. To misali bara na fara shiga wannan online application form ɗin nan. Shi wannan online application form ɗin nan gashi kamar haka, downloading za ka yi na ka ga form ɗin ya ike. Misali za ka ga yawwa shi wannan amfanin online application form ɗin nan wanda suka fitar. Ta nan za ka shiga ka gane me za su tambaye ka. Saboda kar ka je ka biya kuɗi kuma sai ka shiga tsarin kuma ka ga sun tambayi abin da baka da shi. To idan ka yi downloading ɗinsa kamar haka, za ka ɗauko shi, za ka je ka cike. To ga shi nan dai kai ma in ka shiga dai kamar inda na nuna muku duk wannan bayanan za ku gani. Shi ma dai tsarin dai da yake kenan, za ka sa hoto, za ka yi scanning, sannan kuma mutum zai tura musu. A can in ka shiga ka biya kuɗin za ka ga inda za ka je ka biya ka tura duk wani abu wanda suke da buƙata. Ga shi nan an ce opening account. To a wannan opening account ɗin a nan akwai zaɓi biyu, akwai SME akwai kuma farmer ko kuma trader. Wanne mutum wai misali yake so ya cike? SME ɗin nan ya ɗan fi tsada, shi kuma wannan na farmer ɗin nan da na trader ɗin nan su ne nan za ka ba da 2,000 da wani abu. Bari dai in buɗe muku kuma ku gani. SME ɗin nan an fara da shi. Ga shi nan abin da za ka rubuta. Za ka sa sunanka da last name da email da number wayarka. Za ka biya 3,000 da naira 95. Sannan da BVN ɗinka da waye da waye ga su nan. To duk dai ga su nan tax identification number CAC. To wannan na masu wannan gaskiya sai wanda suke da kamar kamfani kenan zan ce na masu kamfani ne wannan. In kana da kamfani ga wannan za ka cike don ka fi samun abin da kai ma kake so. Ga shi har da wani menene enumeration code. To wanda dai suke da kamfani su sun san irin wannan tambayoyin abubuwan da ya kamata su sassa. Sai kuma wannan farmer ɗin nan, shi kuma wannan shine nan kai ma za ka iya cikewa, kai ma ni ma zan iya cikewa wanda ko da ba mu da wannan za mu iya cikewa. Amma shi kuma 2,000 ne nan da naira 80 za mu biya. Abin da ake buƙata a wannan sunan enumeration code da kuma identification katinka, lambobin katinka, sai BVN ɗinka. A yau sai bank verification number, BVN kenan, shi kenan abin da suke da buƙata. Zan ajiye muku link ɗin a kan Wannan wajen wanda muka saba sa muku, a nan duk kowa zai duba zai gani, wanda yake da buƙata sai ya cike. Allah ya ba mu sa'a. Ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar nan ta subscribing, wanda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ku gani. Sannan dan Allah ka danna mana liking idan bidiyon ya burge ka. In kana tare da mu a wannan YouTube channel ɗin, za mu ci gaba da kawo muku duk wani link ko duk wani portal da gwamnati ta fitar don ta ga ta tallafa wa talakawanta. Allah ya ba mu sa'a.